Ranar 16 ga Fabrairun 1970 aka yi hatsarin jirgin ƙasa mafi muni a tarihin Najeriya. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. Jirgin da ya yi hatsari a kwanar Langa-Langa ya halaka aƙalla fasinja 150, sannan ya jikkata fiye da 300. Al'amarin ya faru ne tsakanin tashar Kaduna zuwa Igumale da ke yankin Otukpo a jihar Benue Plateau ta wancan lokacin. Jirgin mai taragon fasinja takwas na ɗauke da mutane 1,200 da kuma kaya masu ɗimbin yawa. Daga cikin fasinjan jirgin akwai ɗaliban makarantun sakandare da dama da suka nufi gida domin hutun sallah babba. Da misalin ƙarfe 5:15 na yamma ne jirgin ya isa kwanar Langa-Langa da ke jihar Nasarawa a yanzu. Wannan hanya ta yi ƙaurin suna kasancewar ta kurɗa ne tsakanin duwatsu da kuma manyan ramuka. Hanyar jirgin ta kwalmaɗa ta tsakanin yadda jirgin kan lanƙwashe har kansa ya kusa taɓa bayansa. A daidai nan ne jirgin ya tuntsire, tarago huɗu suka sauka daga layin dogo suka afka cikin wani wawakeken rami. Nan take wuri ya yamutse, fasinja suka shiga bala'i. Wasu suka rasu nan take, wasu kuma suka jikkata. Bayan da ma'aikatan lafiya suka kai agajin gaggawa ne kuma suka yi ta ciro waɗanda suka maƙale ƙarƙashin kaya da ƙarafan jirgi ta hanyar yanke musu hannaye da ƙafafuwa. Amma ana cikin wannan ƙoƙari ne sai kuma jirgin ya kama da wuta. Don haka masu ceto suka ja da baya, suka bar ragowar fasinja suka ƙone a kan idonsu. Wani abin takaici kuma shine yadda ɗaya daga cikin tirelolin da ta ɗauki waɗanda suka jikkata zuwa asibiti ita ma ta yi hatsari ta halaka fasinja 52. Bayan da aka kammala lissafi dai, fiye da mutane 150 ne aka tabbatar da rasuwarsu, yayin da fiye da 300 suka samu raunuka. Daga nan aka kwashe su zuwa asibiti mafi kusa. Ɗaya daga cikinsu, Malam Bala Adamu, sai da ya kwashe shekaru 43 yana jinya kafin Allah ya karɓi ransa a shekarar 2013. Hatsarin na Langa-Langa shine ya zamo mafi munin hatsarin jirgin ƙasa bayan wanda ya afku a Lalufon a shekarar 1957. A ranar 29 ga Satumbar shekarar 1957 ne wani jirgi da ya taso daga Legas zuwa Kano ya faɗi a Lalufon da ke mil 20 bayan barin birnin Ibadan. A wannan hatsarin mutum 66 daga cikin fasinjojin jirgin 370 ne suka riga mu gidan gaskiya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.